بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Al-Ikhlas da ke nan birnin Kanon Dabo, inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa. A yau yinin Talata, 4 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da ranar 25 ga watar 11 shekara 2025 miladiya. Da yardar Allah mun kammala Suratul Hijr, yau kuma muke buɗe Suratul Nahl. A yau za mu yi ƙoƙarin jin matashiya da gabatarwa ga ita wannan sura mai albarka, Suratul Nahl. Sura ce wadda take daga cikin surorin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe-ƙarshen zamansa a Makka. Ana gab da tattara al'amuransa na da'awa da zamantakewa da gudanarwa da siyasa da addini duka, ya tattara su zuwa sabuwar cibiya da ta zama ita ce tarayya ta musulunci, Almadinatun Nabawiyya. Aka saukar masa da wannan sura. Don haka a buɗe ta, alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya albarka. Wannan sura ita ce Suratun Nahl. An sa mata wannan suna ne saboda an ambaci annahlu a cikinta. Ba a ambace shi a ko'ina ba a cikin Alƙur'ani in banda a cikinta. Wa auha rabbuka ila Nahl an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Wannan sura an saukar da ita ne a Makka, duk da cewa waɗansu malamai na gani wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, an saukar da ita ne a Madina, amma zance mafi rinjaye shine dukkanta an saukar da ita ne a Makka. Ita ce sura ta 16 a cikin jerin gwanon surorin Alƙur'ani idan ka ɗauko daga Suratul Bakara, daga Suratul Fatiha. Kuma a jerin saukarta a cikin saukar surori na Alƙur'ani, an saukar da ita ne bayan an kammala saukar da Suratul Kahaf. Tana ƙunshe da ayoyi 126 ko kuma 28 bisa bambancin ƙira'o'i. Tana da kalmomi 1845 Tana da harufa 7,642. Wannan sura tana da sujada a cikinta a cikin aya guda. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun. Hadisi ya tabbata daga Ubay ibn Ka'ab, Allah ya ƙara yarda gare shi, wanda asalin hadisin yake cikin Sahihu Muslim, amma wannan riwayar Ibnu Jaririn Tabari ya rawaito ta da waɗansu malaman hadisi, kuma Ibnu Kathir ya ce isnadin wannan hadisi ingantacce ne. Ubay ibn Ka'ab ya bayyana cewa wannan sura dama ana kiranta Suratul Nahl tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina zaune a masallaci sai wani mutum ya shigo ya karanta Alƙur'ani, ya karanta wata aya a cikin Suratul Nahl da wani irin salon karatu da ni ban taɓa ji an karanta Alƙur'ani da irin wannan salon karatu ba. Ya ce ina zaune sai wani ma ya shigo, sai shi ma ya karanta wani ɓangare na Suratul Nahl da irin salon karatun da ni ban taɓa ji an karanta Alƙur'ani da irin wannan salon karatu ba. Ya ce sai na kama su na ce da shi, shi na farkon, man aqra'aka hadhihil ayati, wa ya karantar da kai waɗannan ayoyi? Sai ce aqra'ani ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzan Allah ne ya koya mu. Ya ce kai, ni ban taɓa jin irin wannan karatu ba. Ubay bin Ka'ab yana ɗaya daga cikin zaratan alarammomi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma Bahaushe ya ce ilimi kogi ne. Don haka sai ya tambayi ɗayan, shi ma ya ce haka za a ƙara'ani ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya kama su duka ya kai su gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga wannan ya karanta Suratul Nahl da salon karatun da ban taɓa jin irin wannan ba, wannan ma ya yi da iri na daban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kazalika unzilat, yadda ka ji wannan yayi haka aka saukar mun, yadda ka ji wannan yayi haka aka saukar mun, kai ma wadda kake yin haka aka saukar mun. Don haka Ubayyu sai ya ce ya Rasulallah, ni dai ban fahimta ba. Sai ya ce da shi ai lokacin da Allah ya saukar mun da Alƙur'ani, sai Allah ya ce da ni ka karanta shi akan harafi ɗaya, bi ma'ana akan tsarin salon karatu iri ɗaya. Sai ce ya rasu, ya ce ya Ubangiji na, ka sauƙaƙa wa al'ummata, saboda bambance-bambancen harsuna a Larabci da kuma faɗin ilimin Larabci ya sa idan aka taƙaita akan salon karatu iri ɗaya zai ba wa al'ummata wahala, kuma Larabawa harshensu yana da faɗi. Sai Allah ya ce to an baka salo kashi biyu. Ce ya Allah, a ƙara rangwanta mu. Ya ce an baka uku. Ya ce ba a gushe ba har sai Allah ya bani dama a karanta Alƙur'ani da salon karatu har guda bakwai. Don haka wannan ɗaya ne ka ji daga cikinsu, wancan ma ɗaya ne daga cikinsu, kai ma naka ɗaya ne daga cikinsu. Don haka Allah ce faqra'u ma tayassara min alquran. Anan ne aka ji ashe wannan sura tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sa mata suna Suratul Nahl. Wannan sura tana karantar da abubuwa masu yawa, amma mafi girman abin da tafi ɗauka shine abubuwan da surori 'yan uwanta waɗanda aka saukar da su a Makka suke kunshe da shi na saƙo, shine tabbatar da tushen addinin Musulunci ta fuskar gina imani, imani ɗin da dukkan ɓangarorinsa, imani da Allah, imani da ranar tashin ƙiyama, imani da annabawa, imani da littattafan Allah, imani da mala'iku, da kuma imani da ƙaddara. Sa'an nan kuma ita wannan sura tana bayyana yadda Allah Maɗaukakin Sarki ikonsa yake wato matsayin tabbas akan mutane ta hanyar ayoyi da yake bayyanawa domin mutane su yarda da shi kuma su yi imani da shi, su kuma yi imani da saƙonsa, da kuma su yi imani da saƙon annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma surar ta ƙunshi kamar sauran saƙonni na Alƙur'ani baki ɗaya. Alƙur'anin nan namu da muke karantawa yana ƙunshe da abubuwa na saƙonni da darussa da kuma fannoni da duka Alƙur'ani ya taɓa wannan ya taɓa wannan har guda bakwai ko guda tara. Halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, Bashirun, nadhirun, qissatun, izatun, mathal. Abubuwa guda 10 kenan. Don haka kowane ɗaya daga cikinsu Alƙur'ani yana karantarwa. To kusan wannan sura ta ɗauki dukkan ɓangarorin nan da Alƙur'ani yake ƙunshe da shi. Don haka kana iya cewa kamar summary take yi na dukkan saƙonnin Alƙur'ani. A cikinta za mu ji darussa da suka shafi imani, imani da dukkan ɓangarorinsa da dukkan rassansa guda shida ɗin nan. A ɓangaren imani za mu ji a cikin wannan sura yadda ta yi bayani sosai akan imani da Allah, da yadda za ta amfanar da mu wajen karantar da yadda tushen imani da Allah yake a dukkan ɓangarorinsa guda uku: al'imanu billahi fi rububiyyati, al'imanu billahi fi uluhiyyati, da al'imanu billahi fi asma'ihi wa sifati. Misali shine za mu ji a cikin wannan sura yadda ta karantar da mu tsantsar imani da yadda Allah yake aikace-aikacensa, irin aikace-aikacen da ya gagari kowa, kuma kowa sai dai ya ga ana yi, kuma ya zo ya gani kamar yadda shi ma aka kawo shi, wani ma ya gan shi kuma ya tafi ya bari. Aikin Allah kenan wanda ba mai irin wannan aikin. Wannan shine tauhidin rububiyya, yarda da cewa Allah shine ar-rabbu, mai yin aikace-aikace irin nasa, irin wanda ba wanda yake taya shi a cikinsu. Tun daga farkon wannan sura ta yi ta mana magana a kai, tun daga khalaqas samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun, khalaqal insana ala ramma.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Na'am.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Na'am.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Na'am.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Na'am.
إن ربكم لرءوف رحيم.
Duk waɗannan ayoyi har zuwa kusan aya 10 a cikin farkon wannan sura duk suna magana ne akan tabbatar da rububiyar Allah, yadda Allah ya halicci sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Da a cikin kauni ba wani abu shi sama da ƙasa, sai da Allah ya fara halittar su kowa sai ya gani. Shi yasa Allah ce afalam yanzuru ila sama, mutane ba za su daga kai su dubi sama ba, kaifa banainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Duk wannan Allah shi yayi kayansa, inda bai yi ba da ba a taba sanin wani abu wai shi sama ba balle ƙasa. Haka kuma khalaqal insan ta yi bayani akan yadda Allah ya halicci ɗan adam. Shi ma wannan surar da kake ganin ba a taɓa yin irinsa ba wanda Allah ya kwafa. Shi Allah ne ya fara, kuma shi ne a iliminsa ya gano ya kamata ɗan adam ya zama yana da ido biyu amma baki ƙwaya ɗaya. Shi kaɗai ya gano haka, kuma sai ka tashi kaga hakan ne ya fi dacewa. To wannan shine khalaqal insana min nutfa. Kuma Allah da ya tashi sai ya yi ta hanyar da zai fi baka mamaki, sai ya fara daga ruwan maniyi. Inda ya ga dama da sai ya jefo ɗan adam kawai kamar yadda ake yin bulo, amma sai Allah ya fara da shi ta hanyar atwar. Fa idza huwa khasimun mubin, sai Allah ya tada shi, da yana ɗan kankani ana naɗe shi a cikin zanin goyo, sai gashi ya tashi kuma har an iya musu da shi ana jayayya, yana cewa sai shi kuma sai yayi. To wannan shine ɗan adam, ya tashi daga ba kowa ba amma ya mai da kansa kowa, alhali Allah ne ya fara shi kuma Allah shine zai kare shi. Sannan surar ta ga mana yadda Allah ya halicci dabbobi, wal an'ama khalaqaha, dabbobi ɗin da waɗanda muke ci, wa minha ta'kulun, da waɗanda muke amfani da sauran ɓangarorinsu, wa manafi', da waɗanda muke hawa, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha. Duk waɗannan Allah ya bayani akan wannan duka shine tauhidur rububiyya. Wannan duk duniya ba wanda ya saba cewa Allah ne ya halicce su.
In dai banda a yanzu da aka samu atheist waɗanda suke jin cewa haka kawai suka faru su dufa, da ba a san za su faru ba, kawai sai aka gansu, don haka babu wani wai shi Allah. Waɗannan su kansu sun san da cewa rashin hankali ya kai su ga wannan, don duk mai hankali ya san babu yadda za a yi abu ya yi kansa. Inda abu zai yi kansa, da ɗan adam baya buƙatar ya ƙera mota, da ɗan adam baya buƙatar ya nemo ruwa, da haka kawai sai motar ta yi kanta. Don haka tunda wani abu bai yi kansa ba, ba yanda za a yi ɗan adam kuma ya yi kansa. Don haka dukkan halittu Allah Maɗaukakin sarki shine mahaliccinsu. Yarda da wannan, da imani da wannan, da fayyace wannan daga aikin da bayi suke iya yi, shine tauhidul rububiyya. Sannan a cikinta kuma za mu koyi tauhidul asma'i was sifat, shine kaɗaita Allah akan sunayensa da siffofinsa. Musamman kuma surar ta ambaci sunayen Allah da yawa, inna rabbakum la ra'ufur rahim, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna faɗin iliminsa. Saboda duk waɗannan abubuwa da surar ta faɗa waɗanda Allah ke yi, yana nuna maka yadda ilimin Allah Maɗaukakin sarki ya gagari tunanin ɗan adam. To imani da siffar Allah ta ilimi ɗaya ne daga cikin ɓangarori na imani da al'asma'u was sifat. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna faɗin iliminsa. La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya san abin da mutane suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fala tadribu lillahi al-amthal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ne kaɗai ya sani, ku mutane ba abin da kuka sani. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shi yafi kowa sanin wane ne yake kan daidai, shi yafi kowa sanin wane ne yake kan bata. Don haka wani baya iya batar da wani, domin shi ma kansa bai sani a shirye yake ko a ɓace ba. Allah kaɗai shi ke iya shiryarwa kuma shi ke iya ɓatarwa, kuma shi ya san wane ne yake kan shirya, wane ne kuma yake kan ɓata. Don haka kar mutum ya ɗauki bisa ga wannan, kar mutum ya ɗauki linzami ya riƙe a hannunsa na ɓatar da wannan da shiryar da wannan, ya riƙa cewa wane ya ɓata, wane ya shirya. A'a, shirya tana hannun Allah ne, ba a hannun wani ba. Sai dai abin da Allah ya bayyana cewa kaza ɓata ce, sai Allah ya faɗa, kai ma ka faɗa. Amma ba ka iya cewa wane da wane da wane yanzu su suke kan shirya, ko kai naka shine daidai. A'a, dukkanmu muna nema ne a wurin Allah ya shiryar da mu, kuma Allah shi ya fi sanin wane ne shirye, wane ne ɓatacce. Shine inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sannan yana daga cikin abin da wannan sura za ta karantar da mu shine ɓangaren imani da uluhiyar Allah, wanda shine mafi muhimmancin ɓangarori na tauhidi, wanda dukkan tauhidi ɗin nan ana tabbatar da su ne domin su kai ka zuwa ga wannan. Ka tabbatar da sunayen Allah da siffofinsa domin ya sa ka bauta masa shi kaɗai. Ka tabbatar da ayyukan Allah na rububiyya domin ya sa ka bauta masa shi kaɗai. Wannan shine mafi muhimmancin saƙon dukkan annabawa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Sannan tun daga ma farkon surar, shi yasa Allah ya ce an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Wannan shine saƙo mafi muhimmanci da wannan sura za ta karantar da mu, kamar faɗin Allah ta'ala, ilahukum ilahun wahid, Ubangijinku dai shine Ubangiji ɗaya. Da faɗin Allah ta'ala, wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Allah ya ce kar ku riki Ubangiji guda biyu, innama huwa ilahun wahid, shi Allah ƙwaya ɗaya ne. Don haka yarda da wannan da sakankancewa da shi a cikin zuci da kuma aikata shi a zahiri, wannan shine asalin manufar da ta sa ma Allah ya saukar da Alƙur'ani, ita ce kuma manufar da ta sa Allah ya aiko dukkan annabawa. In dai baka yarda da wannan ba, to baka yarda da muhimmancin turo Muhammadun Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ya ce mun aiko dukkan annabawa zuwa ga mutanensu ne saboda ani'budullaha, ku bauta wa Allah. Wannan shine tauhidul ibada, wannan kuma shine tauhidul uluhiyya. Wajtanibu taghut, kuma ku nisanci duk wani abun bauta da ba Allah ba. To tabbatar da wannan shine asalin manufar tabbatar da addinin musulunci, shine wanda idan aka rasa shi an rusa addinin musuluncin gaba ɗaya. Kuma duk yaƙuƙuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai Suka yi, sun yi ne saboda tabbatar da wannan, ba don a yaƙi mutane su yi tauhidul rububiyya ba, dama suna yi, ba don a yaƙi mutane su yarda da tauhidul asma'i was sifat ba, a'a, sai don saboda su yarda da wannan. Don haka wannan sura yana daga cikin abin da za ta karantar da mu. Ƙarƙashin wannan za ta karantar da mu me ake nufi da shirka, wanda shine kishiyar tauhidi, wanda shine abin da ke faɗa da tauhidul uluhiyya. A cikin surar akwai magana akan shirka. Wa idza ra'a alladhina ashraku, ala ramma.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء الذين قالوا ربنا هؤلاء الذين قالوا ربنا هؤلاء الذين شركاء.
قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك.
قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك.
Na'am.
فألقوا إليهم القول إنهم لكاذبون.
فألقوا
فألقوا إليهم القول إن
Na'am, saura kaɗan.
فألقوا إليهم
فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Allah maɗaukin sarki ya gaya mana yadda duk waɗanda suka yi shirka, shirkarsu ba za ta musu amfanin komi ba, kuma za ta jawo musu asara a ranar kiyama. Ta yadda idan masu shirka suka ga waɗanda suka yi shirka da su, za su ce, "Ya Allah, waɗannan su ne waɗanda muka riƙa haɗawa tare da kai." Sai waɗannan su ce, "Ba ruwanmu da ku, mu ba ku yi shirka da mu ba, mu ba mu isa ku haɗa mu da Allah ba. Innakum lakadibun, ƙarya kuke, ba ruwanmu da ku." Yana daga cikin abin da Allah zai nuna mana muhimmancin gujewa shirka da kuma muhimmancin yin da'awa akan mutane su kaucewa shirka, shine abin da Allah ya ce mana Annabi Ibrahimu alaihi salam, babban darasin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauka daga gare shi cikin da'awarsa, duk da ya ce da shi thumma auhayna ilaika an tabi millata Ibrahima hanifa, sai ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ba. Ai abubuwan da Annabi Ibrahim bai yi ba na sabo suna da yawa. Annabi Ibrahim ba mutumin banza ba ne, ba azzalumi ba ne, ba fasiki ba ne, ba kaza ba ne, ba duk wani abu na aikin banza, amma sai Allah ya zaɓi shirka kaɗai, ya ce bai taɓa yi ba, saboda duk wanda ya bar shirka domin babu aula zai iya barin wani abu, amma duk wanda ya shirka to zai iya yin komi ma. Kuma saboda mafi muhimmancin abun da za a ce baka yi ba a ce kayi gwaninta shine a ce baka yi shirka ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin wa lam yaku minal mushrikin. Duk abin da mutum yake yi in dai yana yin shirka to aikin banza yake yi. Duk kuma abin da aka ce baya yi in dai yana yin shirka to wancan abin da baya yi din ma bai kai muhimmancin a ce baya shirka ba. Sannan yana daga cikin abin da za mu koya shine rukunin imani na biyu, shine al-imanu bil mala'ika, imani da mala'ikun Allah. A cikin wannan sura Allah ya mana magana akan mala'iku, yunazzilul mala'ikata birruhi min amri an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Allah ya ce mala'iku su ne Allah yake turo su da wahayi domin su zama jakadu na Allah zuwa ga annabawansa. Allah ya ce mana alladhina tatawaffahumul mala'ika, karanta su duka biyu alaramma.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء.
Na'am.
بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Bala inna Allaha alimun.
بلى إن الله عليم
bima yaf'alun.
بلى إن الله
Sai ɗayan.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم.
Na'am.
يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Waɗannan duka suna magana ne akan mala'iku. Imani da mala'iku ɗaya ne daga cikin rukunai na imani, kuma duk wanda bai yarda da mala'iku ba to ya kafirce da sauran abubuwa na imani, kuma zai sa gaba ɗaya imaninsa ya rushe. Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla. Duk wanda bai yi imani da mala'iku ba ya ɓata. Sa'annan kuma yana daga cikin abin da za ta karantar da mu shine imani da manzannin Allah. Mun karanta ayar walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. A cikinta akwai ayar walaqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhu fa akhadhahum al'adhabu wa hum zalimun. A cikinta akwai fa hal 'ala rusuli illa al-balagul mubin. Duk waɗannan suna magana ne akan abin da surar za ta karantar da mu na imani da manzannin Allah. Saboda adalci na Allah Maɗaukakin sarki, ya ce idan ya sauko da mutane a duniya zai ba su manual na yadda za su riƙa bauta masa, saboda ya halicce su ne don su bauta masa. Amma sai ya ce ba zai sa su su riƙa bauta masa da kayan da suka ga dama ba, zai rinka ɗaukan nauyin 'yan aike jakadunsa, su ne ar-rusul, waɗanda zai turo su rinka koya wa mutane yadda mutane za su yi alaƙa da Ubangiji, kuma yadda rayuwarsu za ta yi kyau domin rayuwa ta lahira ta yi kyau. Sai Allah Maɗaukakin sarki, wannan gatar ta mutane ce, ba gata ce ta Allah ba. Allah baya buƙatar ya turo manzanni, mutane ne suke buƙatar a tura musu manzanni. Amma sai Allah ya turo manzannin, kuma sai bai ce ku ɗauki nauyinsu ba, sai ce shi zai ɗauki nauyinsu, saboda gata da Allah ya wa mutane. In ma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, zan ci gaba da turo muku manzanni. Kuma haka Allah ya cika wannan alkawarin tun bayan ya halicci sama da ƙasa, da ya halicci ɗan adam, ya ce idan kuka sauko ya bani Adama, zan ci gaba da turo manzanni. Ba a taɓa samun wata al'umma da Allah ya wofantar da ita ba. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi mafi girman gata da Allah ya yi wa ɗan adam, shine sama wa ɗan adam wanda zai zama malaminsa da zai rinka karantar da shi addini, kuma ya karantar da shi ba tare da shi ɗin ya ɗauki nauyin karantar, ya ɗauki nauyin wato kula da wannan annabi ɗin ba. Sa'an nan kuma yana daga cikin abin da wannan sura za ta karantar da mu shine al'imanu bil kutub, imani da littattafan Allah waɗanda suke kunshe da ayoyin Allah. Duk wani littafi na Allah da Allah ya saukar, ayoyi ne ke kunshe a ciki. Waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni cewa a yi imani da su gaba ɗaya. Kuma kowane littafi da kowane manzo ya zo da shi, ya wajaba akan kowa a cikin dukkan al'umma ya yi imani da littafin, ko da ba shi aka saukar wa littafin ba, ya yarda da cewa wannan littafin da gaske ne, kuma Allah ya saukar da shi a matsayin shiriya ne ga wannan annabin da mutanensa, kuma haƙiƙa a cikin wannan littafin akwai shiriyar Allah. Mutum ya yarda da wannan, ya yi imani da shi, ko da ba a zamaninsa aka saukar da littafin ba. Wannan shine al'imanu bil kutub. Wannan shi yasa zaka ji Allah ya yi maganganu akan ayoyi da na cikin Alƙur'ani da kuma waɗanda ba na cikin Alƙur'ani ba. Innal ladhina la yu'minuna bi ayatillah la yahdihimullah, da kuma faɗin Allah ta'ala wa idza baddalna ayatan makana aya. Sannan kuma Allah ya yi magana akan Alƙur'ani shi kansa. Bayan ka yi imani da littattafai gaba ɗaya, sai kuma za mu ji darussa a cikin wannan sura dangane da Alƙur'ani, da falalar Alƙur'ani, da darajar Alƙur'ani, da kuma yadda Alƙur'ani ya zama gagarabadau da ke kunshe da komi. Wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan li kulli shay. Dukkan abin da kake nema akwai bayaninsa daki-daki a cikin Alƙur'ani. Sannan akwai shiriya, sannan kuma akwai rahama, sannan akwai dukkan abin da zai shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan yana cikin abin da za mu ji a cikin wannan sura, da kuma bayani akan Laduba na Alƙur'ani wajen karanta shi duk za mu ji a ciki. Wa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Sannan kuma za mu ji bayani dangane da falalar Alƙur'ani daidai gwargwadon abin da lokaci zai iya ba mu dama, kuma irin abin da ta yiwu ba mu faɗa ba a baya. Sannan za mu ji bayani kuma dangane da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin shi ma wani ɓangare ne na imani da littattafan Allah. Domin idan ka yi imani da Alƙur'ani ba ka yi imani da sunnar Manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, zai zama kamar ba ka yi imani da Alƙur'anin ba. Domin a cikin Alƙur'anin ne, a cikin wannan sura, Allah Maɗaukakin sarki ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Idan ka ƙaryata, ka ƙi yin aiki da wannan ayar, kamar ka ƙaryata dukkan sauran ayoyi ne. In kai haka kuma kamar ka ƙaryata dukkan alkutub ne. In kai haka kuma kamar ka ƙaryata imani ne. Wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Duk wanda ya kafirce da imani ko to aikinsa ya ɓaci. Don haka Allah ya kai mu cikin wannan aya mu ji menene za mu faɗa akan 'yan ƙalaƙato. Da kuma wato al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe, imani da tashin kiyama. A cikin wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci tashin kiyama a wurare da yawa, kuma ya ambaci hisabi don da shi ma ya fara surar. Ata amrullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah ya kusa, al'amarin Allah ya zo, tashin kiyama ta tabbata, don haka ta zo gab da ku. Fala tasta'jiluhu, ba sai kun yi gaggawan neman yaushe za a yi ba, tabbas za a yi. Kullu atin atin wa kullu atin qarib, duk abin da zai zo tabbas zai zo, kuma duk abin da aka ce zai zo ai a kusa yake. Shi yasa Allah ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake cikin tafsirul Qurtubi da kuma waɗansu littattafai na asbabun nuzul, cewa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da farkon wannan ayar, kafin ta Allah ya saukar da iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Sai kafirai suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar kana mana barazana cewa za a yi tashin kiyama, har kana cewa tashin kiyama ta kusa, to a yi mana. Suka jira, suka jira, suka ga ba a yi ba, sai suka ci gaba da sharholiyarsu. Sai Allah ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Sai suka ce to ka ce ta kusa, da ka ce ta kusa ba a yi ba, yanzu ma ka sake ce lokaci yayi kuma ba mu ga an yi ba. Suka ci gaba da jira, sai suka ci gaba da sharholiyarsu. To sai Allah ya kawo wannan, ya ce ata amrullahi fala can iqtarabat, nan kuma iqtaraba, nan kuma ata, har ya riga ya zo ma. Don duk abin da tabbas sai an yi shi kamar ya riga ya zo ne. Fala tastajiluhu, ba sai kun yi gaggawa ba, don ba za a faɗi kwanan watan ba, amma tabbas za a yi. An fahimta? Sa'annan kuma daga cikin abubuwan da za a yi a cikin tashin kiyama akwai shiga wuta, akwai shiga aljanna. Wannan sura ta yi mana bayani akan aljanna, ta kuma yi mana bayani akan wuta, kuma ta yi mana magana akan shiga cikinsu. Akwai magana akan shiga aljanna, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. A'a, jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtihimul anhar. Da kuma wato magana akan wuta, fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. To duk waɗannan da kuma alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul janna. Haka za ta yi mana bayani akan shiga aljanna, wanda duka wannan zai faru ne a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan aljannar da ake muku alkawari ba za ku shiga ba sai kun mutu. Yawa, kuma idan an mutu kasan sai an yi hisabi. To duk abin da zai faru daga kan bayan mutuwa har zuwa hisabi, duk wannan yana cikin babi ne na imani da tashin kiyama. Har zuwa bayan an yi tashin kiyaman kuma me zai faru na sakamako da kowa inda zai je, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sannan kuma wannan sura za ta yi mana magana akan imani da ƙaddara, al-imanu bil qadar, wanda yake da ɓangaren alheri yake da ɓangaren sharri. Yana daga cikin abin da mutane da yawa yake ɓuya a gare su dangane da imani da ƙaddara shine bambance da tantance menene asalin matsayar Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a tsakanin sauran firak akan maganar imani da ƙaddara, musamman a cikin babin mashi'a, wato abinda Allah yake so yake yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da idan mun zo cikin walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Wannan wurin yana daga cikin inda ya kamata mu ƙara fahimtar me ake nufi da Allah ya ɓatar da wanda yake so, ya shiryar da wanda yake so, kuma wanda ya ɓatar ɗin kuma ya kai shi wuta, wanda ya shiryar ɗin kuma ya kai shi aljanna. Shin wannan shine abin da 'yan alƙadariya ko 'yan aljabariya suka samu da yasa suke musun ƙaddara, da cewa ba wani abun da ɗan adam ke da shi, idan Allah ya ɓatar da kai, in yana so ya kai ka wuta, shi zai ɓatar da kai ya kai ka wutan? Kaga wannan kamar jingina wa Allah zalunci ne. Idan Allah yana son ka da aljanna kuma kawai sai ya shirye da kai sai ka je aljanna. Wannan kuma wanda kana jingina wa Allah son kai ne, son kai kuma rashin adalci ne. Allah maɗaukakin sarki kuma shi fi kowa adalci. Inna Allah la yazlimu nasa shay'a, inna Allah la yazlimu mithqala dharra, wa ma rabbuka bidhallamin lil abid, wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Allah baya zalunci. To ya zamu fayyace wannan domin ka gane me ake nufi da Allah ne ya batar da su da kuma Allah ne ya shiryar da su? Wannan duka yana cikin darasin da zamu zo mu ji na imani da kaddara da yardar Allah. Sannan yana daga cikin abin da zamu koya a ciki na dangane da imani da kaddara shine yadda kafirai ke iya cewa, ko mutum in ya yi laifi sai ce Allah ne ya so in zama kaza, inda Allah bai ga dama ba. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Waɗanda suka yi kafirci sai su jingina ga Allah, sai su ce Allah ne ya sa su suka yi kaza. Shin ana iya dogaro da Allah a ce idan ka yi laifi sai ka ce Allah ne ya sa na yi kaza? Ba a dogara da Allah akan wannan. Wannan duk yana daga cikin bayani mai faɗi a cikin imani da ƙaddara, wadda da yardar Allah za mu ji shi. Da kuma yadda za ka ga in Allah ya ga dama za a yi ta wa'azi wa wani, a yi ta wa'azi ya ƙi karɓa, wani kuma ba a taɓa yi masa wa'azin ba ma shi kuma sai ya karɓa. In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. Duk ƙoƙarin da kake yi akan ka shiryar da wani, idan Allah bai ga dama ba, ba zai shiryar da shi ba. Yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya tashi da su suka fara wa'azi, ya fara wa'azi da karantarwa a gabansu, su nawa ne waɗanda kuma har suka mutu akan kafirci? Amma sai ga waɗanda bai da dangantaka da su, wani ma bai ma ji labarinsa ba, amma ya yi imani da shi tun kafin ya haɗu da shi, kuma ya yi doguwar tafiya kamar Salmanul Farisi don ya zo ya haɗu da shi. Amma waɗanda ya rayu da su, su kuma suka ce ba sa yin sa. Kaga Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama, Allah ne yake batar da wanda ya ga dama. Duk ƙoƙarinka ba wa'azinka ne zai iya shiryar da mutane ba. Fa inna ma alaikal bala wa alainal hisab. Naka wa'azi ne, shiryarwa kuma tana hannun Ubangiji. Duk wannan yana cikin abin da ya kamata mu koya daga cikin darussa na wannan sura. Sannan bayan wannan na babin imani duka da muka ji da rukunansa, za mu ji kuma wannan sura za ta karantar da mu hukunce-hukunce na alhalal da alharam. Duk da cewa sura ce Makkiya, amma tana da abubuwa na umarni kar a yi kaza, da abubuwa na hani, abubuwa na umarni a yi kaza, da abubuwa na hani kuma kar a yi kaza, da bayani akan halal da haram. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Allah ce kar ku rinka tsoma baki kuna cewa kaza halal ne, kaza haram ne. Yin haka ƙarya ne wa Allah, domin Allah ne kaɗai yake da damar da zai ce kaza halal, kaza haram. Inil hukmu illa lillah, hukunci ga Allah kaɗai yake. Inna Allah yahkumu ma yurid, Allah abin da yake so yake hukuntawa. Wani Allah bai bashi wannan ikon a hannunsa cewa ya hukunta wa mutane su yi ko kar su yi ba. Wannan duk yana hannun Allah ne. A cikin wannan ayar za mu ji wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl, yadda Allah yake haramta abin da da halal ne ga mutum saboda Allah maɗaukakin sarki ya sa shi ya zama uquba gare shi. Sannan yana daga cikin abin da za mu ji a cikin surar shine abubuwan da Allah zai yi umarni ya ce a yi kaza. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Allah kuma ya hana ya ce kar a yi kaza. Wa yanha anil fahsha wal munkar wal baghi.
Allah ya umarni ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Allah ya umarni ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Allah ya yi hani ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Allah ya ce wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila. Allah ya ce wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da za mu je a cikin surar na yanda Allah zai yi umarni kuma Allah ya yi hani, wanda kuma ba kasafai ne ko ina ake samun irin haka ba a cikin surori Makkiya. Amma mun ce saboda surar kamar tana shimfiɗa ne akan abubuwan da za su faru bayan Makka, saboda tana cikin surori na ƙarshe-ƙarshe na Makka, domin sai da aka saukar da surori 69 kafin aka yi ta, ita ce ta 70. To kaga lokacin an ɗan goge, an saba, don haka an fara yin umarni kar a yi kaza, a yi kaza. Da galibin umarni shine kar a yi shirka, a yi tauhidi. Amma in ka je an fara umarni na sauran hukunce-hukunce, to wannan yana nuna alamar cewa an yi kusa a yi hijira, inda za a je lokacin da imani ya tabbata. Yanzu saura kuma Allah ya baza dokoki ya kuma ɗora mutane akan shiriya ta yadda yake so ka'idar rayuwarsu ta tabbata. Wannan sura za ta koya mana asalibu da'awa, uslubi na da'awa da kira zuwa ga Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Me ake nufi da hikima a cikin da'awa? Me ake nufi da kyakkyawan wa'azi? Allah ya ce idan za ka yi da'awa ka kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu: ka yi da'awa da hikima, kuma ka yi da'awa da kyakkyawan wa'azi. Sannan kuma alaƙarka da waɗanda kake musu wa'azi, wa jadilhum, kana iya yin mujadala da jayayya da tattaunawa ta yadda za a ƙure marar gaskiya a kuma fito da mai gaskiya gaskiyarsa. Wa jadilhum billati hiya ahsan. Sannan kuma surar za ta karantar da mu wani ɗan ɓangare na ƙissa, kamar ƙissa Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana umma, da yadda Allah ya nuna mana cewa Annabi Ibrahimu yana matsayin al'umma ne shi kaɗansa. Qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushriki. Sannan wannan sura ta ƙunshi wa'azi akan waɗansu abubuwa da mutane suke yi musamman na zamani, kamar wa'azi wa mutanen zamani akan kar su koma cikin ɗabi'u na jahiliya, da mutanen da ba sa son su haifi 'ya'ya mata, da ma mutanen da su ba sa ma son su haihu. Duk ɗabi'u ne irin na jahiliya. Allah Maɗaukakin sarki ya mana magana a cikin wannan sura, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Alaramma.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون.
Wannan wa'azi ne ga mutane da idan an yi musu albishir da haihuwa sai ransu ya ɓaci. Shi ɗan jahiliya idan an masa albishir ya haifi ‘ya mace sai ransa ya ɓaci. Mutanen yanzu kuma in an ce matarka tana da ciki ma sai ransa ya ɓaci. Wane ne ya fi jahilci? Allah ya nuna mana haihuwa fa abun albishir ne. A ce matarka ta ɗauki ciki abun albishir ne. Haka Allah ya ga mana duk annabawa. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulam. Fabashsharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Amma kuma mu a wannan zamanin sai mutum baya son ‘ya'ya ta yadda in an masa albishir cewa matarsa ta ɗauki ciki sai ransa ya ɓaci. Ballantana a masa albishir cewa ta haihu. To ballantana kuma a ce ta haifi ‘ya mace. Yana ganin wannan useless ne. Wannan shine asalin jahiliya. To Allah ya mana wa'azi akan wannan, kamar yadda kuma Allah ya mana wa'azi a cikin wannan sura dangane da wato yanayi na saɓon Allah, abin da zai iya jawo mana na fitintunun duniya. Afa amina alladhina makaru sayyi'at an yakhsifa Allahu bihimul ard aw ya'tiyahumul azabu min haythu la yash'urun. Duk wannan sura ta mana magana akan yadda mutane su kiyaye abubuwan da suke aikatawa na laifuffuka, domin laifuffukan su suke jawo musu fitintunu Irin na wato calamities, irin waɗanda suke samun mutane a cikin rayuwa. Sannan sura ta bubbuga misalai kala-kala. Ɗaya daga cikin dama saƙonni cikin Alƙur'ani shine buga misalai. Fala tadribu lillahi al-amthal. Daraba Allahu mathalan abdan mamluka wa daraba Allahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkam. Duk wannan yana daga cikin abin da wannan sura za ta koya mana. Yana daga cikin abin da wannan sura za ta koyar, kamar yadda wasu ɓangarori na Alƙur'ani duka suke karantarwa, shine abubuwa na ilimin zamani da ilimin kimiyya. Wannan Alƙur'ani, Alƙur'ani ne da Allah ya ce akwai shiriya da kuma tibyanan li kulli shay, duk abin da kake so, kowane ilimi tushensa yana cikin Alƙur'ani. Shi yasa akwai waɗansu ɓangarori na ilimin kimiyya waɗanda inda dama za mu yi bayani a kansu, da kuma yadda ake so masu bincike a ilimummuka na kimiyya ya kamata su ƙara bincike a kansu, kamar bincike na ilimin dabbobi da ake ce animal husbandry, a cikin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Akwai bincike na kimiyyar sanin ƙudan zuma wanda ake ce masa apiology. Wani ɓangare ne na kimiyya wanda bayan kimiyyar sanin ƙwari masu tashi, kimiyyar sanin honey bee, wato ƙudan zuma, da kuma shi zuman, to akwai kuma kimiyyar sanin yanayi da ɗabi'u na ƙudan zuma, yadda ya bambanta da sauran ƙwari masu tashi, da yadda ya bambanta da sauran halittun Allah waɗanda suke tashi su sauka. Wa auha rabbuka ila nahal, Allah ne ya yi wa ƙudan zuma wahayi. Wannan akwai darasi mai yawa da masu kimiyya a wannan ɓangaren za su iya bincikawa su gano menene bambancin ƙudan zuma da shi Allah ne ya masa wahayi akan abin da yake yi, da kuma sauran waɗanda Allah kawai ya halicce su ne kuma sai ɗabi'a su ta sa suke yi. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Da kuma irin yadda za ta zaɓi furanni da ganyayyaki da kuma 'ya'yan itatuwa da za ta ci, wanda zai iya sa ta fitar da abin da ke fita a cikinta, wanda yake zama shi yake zuwa kuma kimiyya ta gaba ita ce pharmaceutical sciences, na ilimin sanin magunguna da binciken tushen magunguna da kuma menene amfaninsu da cutarwarsu, da kuma wani irin magani ne yake da side effect akan wane, wani irin magani ne kuma yake da amfani ga wane, kuma wani magani ne dace da ciwo kaza, wani magani ne kuma ɗan kaɗan ɗinsa zai dace da kaza, in ya ƙaru kuma sai ya jawo ciwo kaza. Wannan duka a cikin ilimi ne na pharmaceutical science, wanda Allah ya ce mana ya khuruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. Da Allah ce mukhtalifun alwanuhu, zuma da nau'ukan launukanta, da fara da ja da baka, kowace da irin amfaninta da kuma cutar da ta dace, da kuma ta kai muhimmancin da har Allah zai faɗi cewa tana magani a cikin Alƙur'ani. Dukkan galibin magani da ɗan adam ke sha yana shansa ne baya jin daɗi, amma zuma kuma sai Allah ya sa tana da zaƙi don a sha, kuma tana matsayin magani. Da kuma yadda ayar za ta nuna muhimmancin ganyayyaki da kuma 'ya'yan itatuwa wajen magani, da Allah ya ce ta ci tukun, wato mina shajari wa mimma ya arishun thumma kuli min kulli thamarat. Sai ta ci tukun, sai ta san ganyen da ya kamata ta ci wanda yake fitar da magani, wanda ya nuna shi ma ganyen kenan yana magani. To wani irin ganye ne ke magani wanda ya kamata a yi bincike ta hanyar kimiyyar zuma don a gano wani irin fure da itace da ganye zuma ta fi sha, wanda shi kuma yake fitar da magani. Wannan ya nuna cewa wannan abin da take ci din ashe akwai magani kenan. Ina fata ana fahimta. Sannan yana daga cikin abin da za a koya na ilimin kimiyya a cikin wannan shine kimiyyar da ake ce transportation science. Kimiyya ce da waɗansu jami'o'i a yanzu a duniya suka mai da shi ake yin digiri a kansa, ko Najeriya ma an fara. Wato shine kimiyyar tafiye-tafiye. Kimiyyar tafiye-tafiye, Allah ya nuna mana yadda muhimmancin transportation yake ga ɗan adam, wasu bulan la'allahum yahtaduna wa alamat. Da yadda Allah ya nuna mana modes of transportation, abubuwan da ake tafiya da su a da, wal khaila Dawakai, wal hamira, jakuna, wal bighala, alfadari, litarkabuha, don ku hau. An fahimta? Sannan kuma ku hau ɗin don dabbar ta ɗauke ku, sannan wa tahmilu athqalakum, ta ɗauki kayanku, ila baladin, zuwa wani gari. Kaga wannan shine tafiyar. Don haka kimiyya ta tafiye-tafiye, wannan ayar za ta zama tushe ko waɗannan ayoyi wajen ɗora mutane akan turba na bincike mai yawa akan tafiye-tafiye da ɗan adam zai iya yi, ko a sararin samaniya, ko a cikin ruwa, ko a kan tudu. Sannan kuma wannan surar za ta nuna mana bambancin astronomy da astrology, bambancin ilimin taurari wanda ya halatta da ilimin taurari wanda bai halatta ba. Ilimin taurari wanda ya halatta na astronomy, wanda zai yi binciken halittu na sararin samaniya da yadda tasirinsu yake a kan ƙasa, da yadda ake iya amfani da taurari wajen gane hanya ga matafiya, da yadda ake gane direction ɗin tafiye-tafiye na jiragen sama da jiragen ruwa, da kuma tsaga hanya, da kuma gane gari kaza yana wuri kaza, da kuma yadda taurari suke amfani ga ɗan adam wajen gane abubuwa namu na zamani a yanzu, da Allah ya ce wabin najmi hum yahtadun. Da kuma astrology, wanda shi kuma shine ilimin amfani da taurari wajen attanjim, yan buga ƙasa wanda za su yi amfani da taurari su kuma domin su gano wane yana da sa'a, wane zai ci, wane ba zai ci ba. Wannan duka shi kuma ɓangare ne na babin shirka. Wannan shine astrology. To wannan duk yana daga cikin abin da za mu karanta da yardar Allah domin mu gane bambanci tsakaninsu. Sannan abu na ƙarshe shine yadda wannan sura ta cika da nuna wa ɗan adam kamar saƙon surar shine yaya za a yi ka samu nasarar duniya da lahira. Abubuwan da muka faɗa na amfanin surar, ai akwai na lahira, akwai kuma na duniya. To sai surar ta fayyace maka, ta tara maka matakai da makamai da idan ka riƙe su, da su za ka rabauta a duniya da lahira. An maimaita irinsu a surori da yawa, amma a nan sai Allah ya faɗe su, da su ya cika surar. Allah ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Allah ce ka riƙe haƙuri, shine makami na farko na cin nasara akan dukkan abin da ka sa a gaba a rayuwarka. Mai haƙuri yakan dafa dutse, in ji Bahaushe, har ya sha romansa. Idan baka yi haƙuri ba, ka iya kaje ka ci tuntuɓe akan inda saura step ɗaya ko biyu ka ci gaci, kai kuma sai ka ɗauka a nan za ka gaza, sai ka kasa haƙuri, sai ka dawo da baya, sai wanda kuke tare da shi, shi sai ya wuce, sai Allah ya baci nasara. A duk wani abin da ka sa a gaba akwai matakai da Allah zai sa sai ka taka. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Kana zuwa saura maka mataki biyu a cikin 100, ka kai 98 sai ka gaza, kana bari sai na kusa da kai shi da ya ci gaba sai ya ci nasara, kai kuma sai ka kasa haƙuri. Sannan abu na biyu da yake kawo cin nasara a rayuwa shine wato jin tsoron Allah, kiyaye alaƙa tsakaninka da Ubangiji ta hanyar taƙawarsa. Abu na uku shine kyautata wa mutane, kyautata alaƙarka da mutane, yin alheri wa mutane gwargwadon ɗan abin da Allah ya baka, kai kuma ka ba wani. Ilimi ne ka san ma wani, dukiya ce ka ba wani, mulki ne ka yi wa wani amfani da shi. Duk matsayi ko wata dama da Allah ya baka a duniya, ka amfanar da ɗan adam da shi. Sannan in ka haɗa su kuma ka kyautata tsakaninka da Allah. Shi yasa Allah ya cika wannan sura da waɗannan abubuwa guda uku: wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun, inna Allaha ma'al ladina taqaw, taqwa tsakaninka da Allah, wal ladina hum muhsinun, da kuma waɗanda suke kyautatawa. Waɗannan abubuwa guda uku su ne sirrin ci gaba da samun nasara a duk abin da ka sa a gaba a duniya, da kuma samun nasara idan ka mutu. Shi yasa ƴan uwan Annabi Yusufu alaihi salam da suka tambaye shi, qad manna Allah, da suka tambaye shi yaya aka yi ka samu Allah ya fifita ka har ka fi mu, sai ya ce ana Yusufu wa hadha akhi qad manna Allahu alaina, Allah ya ba mu minna, ya ɗaukaka mu a kanku, saboda innahu man yattaqi, taqwa ce, wa yasbir, da haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah baya tauye ladan duk masu kyautata wa mutane. Abubuwa guda uku ne muka haɗa Shi yasa muka samu ci gaba. Don haka kuma ku riƙe irin haka, da shi za ku ci gaba. Saƙon Annabi Yusuf kuma saƙon Suratun Nahal kenan gare mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.